Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙazamar amarya, kashi na 26. Na marubuciya Rahma Kabir. Malam ya ce ki bari in ta kawo cikon 50,000 ɗin sai na ƙara miki, amma kwabo ba zan bayar ba a nan. A ciki zan siyi kayan da zan yi mata aiki. Maman Murja ta ce to shi kenan, amma don Allah a yi aiki mai kyau, kar a yi mata na 'yan kasuwa. Wannan ta musamman ce, mun dinga zuwa kenan. Dole ma na yi aiki mai kyau domin mu ci gaba da samun na abinci. Murmushi Maman Murja ta yi masa, kuɗin ta saka a cikin jaka ta fito suka wuce. Bayan sun dawo, Madina ba ta shiga gidan Maman Murja ba, suka rabu akan za su yi magana a waya, sai ta shiga gida. Ganin motar Hamid ya sa gaban ta faɗuwa don ba ta yi zaton zai dawo da rana ba, kuma ta sanar da shi yau ba ta da aiki. Hakan ya sa ta ɗaure fuska ta shiga ciki, sai ga shi a falo ya harɗe ƙafa ɗaya kan ɗaya kamar ba ta gan shi ba, ta nemi wuce shi, ya dakatar da ita. Daga ina kike? Gidan hajiyarka na je, ta ce mini an yi haihuwa a maƙota, in je in yi barka, ban daɗe da fita ba. Madina ta samu kanta da ɗaura ƙarya a kan Hajiya, Hamid da ya ji ta ne amma bai gamsu ba, hakan ya sa ya miƙe ya fice zuwa gidansu. Ya samu Hajiya a barandar gida a kan kujera suna sauraron rediyo kan batun zanga-zanga da ake ta maganar za a yi a duka jihohin Najeriya. Hamid ya gaishe su, kana ya ja kujera ya zauna yana cewa Hajiya Madina ta shigo nan ne? Ta ce rabona da ita na manta ma. Amma yanzu ta shigo gida take cewa ke ce kika ce ta je barka maƙota an yi haihuwa. Hajiya ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka ji mini maƙaryaciya. Yaushe na haka da ita? Alhaji, ka ga yarinya tana neman yi mini sharri? Ba nan muke tare da kai ba? Gaskiya ne muna tare, sai dai ko ƙila kun yi waya kin faɗa mata, ki dai tuna ko kin mance kun yi haka. Alhaji ya faɗa yana murmushi. Hajiya dafe ƙirjinta ta ce ni Saratu me zai sa na yi haka? Hamid, kira ta ta zo mu ji da wani lokaci na yi haka da ita. Ba zan ɗauki wannan iskancin ba, ta je yawonta na garari ta ɗaura mini ina zamana. Hamid bai ce komai ba, ya ɗaga waya ya kira Madina, ko da ta ɗauka ya ce mata ta shigo gidan Hajiya, sai ya kashe wayar. Madina ta saki wani shu'umin murmushi kana ta miƙe ta yafa gyale ta fito ta nufi gidan. Ko da ta isa ta same su a zaune sai ta risina ta gaida Abba, ya amsa, kana ta gaishe da Hajiya. Hajiya ta ɗaga mata hannu ta ce riƙe gaisuwarki, bana son munafurci. Yaushe na ce miki an yi haihuwa a maƙota da za ki haɗa mini sharri? Kai Hajiya, ke fa da kanki kika kira ni a waya a kan na zo, kuma da na zo kike cewa na je maƙota an yi haihuwa na wakilce ki barka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni za ki yi wa sharri? Hajiya ta faɗa tana nuna kanta. Madina ta turo baki tana cewa ya da hankali na za ki ce zan yi miki sharri bayan ke ce kika bani umarnin na je, har kina cewa in Hamid ya zo za ki faɗa masa. Ƙarya kike yi shegiyar yarinya mai fuska biyu, wallahi ban taɓa sanin ke munafuka ba ce sai yau. Hajiya ta miƙe tsaye tana nuna ta da yatsa, Madina ta miƙe tana dubanta. Ikon Allah, shikenan kina so ki haɗa ni da Hamid. Dama ina da labarin ke ce kika fara tsanar Sakina kafin Hamid ya tsane ta. Don haka ni na fi ƙarfin makircin ki kuma sai Allah ya bi mana haƙƙina. Ki bana son rashin ɗa'a, wuce ki ba wa mutane guri, Alhaji ya faɗa cikin haɗe rai. Hajiya kam sai ta fashe da kuka tana cewa Allah ya isa tsakanina da ke, kawai so yake ki haɗa ni da Hamid, to ta Allah ba take ba, tsinanniyar yarinya. Tsinannu dai, ɗaya ɗaya ta nan Zaria, ɗaya kuma tana Abuja. Madina ta faɗa tana murguɗa baki. Hamid ne ya miƙe cike da ɓacin rai kanta zai mare ta, da gudu ta wuce tana cewa wallahi baka isa ka dake ni akan gaskiyata ba. Ka tuhuma Hajiya, ita ta san inda ta aike ni. Ta faɗa tana yin gaba. Alhaji ya ce ka rabu da ita a bar maganar haka, ke kuma ban ga abin yin kuka ba tunda kin ce baki aike ta ba, ai shi kenan.
Tana shekar kuka ta ce, wallahi abin ya yi matuƙar ƙona mini rai saboda tsabar raini ta ƙulla mini sharri, yaushe rabonta na ganta in ba yanzu ba. Hajiya ta faɗa tana matsar kwalla. Hamid ya bata haƙuri ya ce zai ɗauki mataki a kanta. Ya miƙe ya wuce zuwa gidansa. A lokacin ne Alhaji ya soma murmushi yana ‘yar dariyarsu ta manya. Kaɗan ma kika gani, ba dai ita kika zaɓa a kan Sakina ba? To banda abinki Hajiya, ai wasa farin girki kenan, ko banza ta saka ki kuka. Au dariya ma za ka yi min Alhaji? Kai ma ka san ba ta zo gidan nan ba, kai ma ka san ba ta zo gidan nan ba, sharri kawai ta yi min. Kun dai fi kusa, wataƙila lokacin da ta shigo ina nawa sashin shi yasa. Hajiya shiru ta don takaici, tana jin in dai bata hukunta Madina ba zuciyarta ba za ta yi sanyi ba. Hamid kuwa ko da ya koma kace-kace mata akan in tana iskancinta kar ta ƙara saka mahaifiyarsa. Madina ta dube shi tana cewa, to ai mahaifiyar ba ta kowa ba ce, don haka in dai ta taɓo ta sai ta taɓa ta ita ma. Ganin za ta ƙara ɓata masa rai ya sa ya bar gidan gaba ɗaya. Madina ko zama ta yi ta haɗe ƙafa tana jin wani farin ciki akan abin da ta yi wa Hajiya. Dama duk sanda ta ƙi turo mata Jidda ta taya ta aiki, kuma ta kira ta ta ƙi ɗauka, sai ta ƙullace ta akan za ta rama. Gashi kuwa har da kuka ta saka ta. Dariya ta saki sosai tana cewa, wani mulkin sai in Hamid ya dawo ƙasan ƙafata za ki ci ubanki tsohuwa. Sai ta lumshe ido ta shiga sasho yadda za ta zuba mulkin ta son ranta a gidan. Kiran wayar ta ya sa ta miƙe da sauri ta faɗa ɗakinta, kafin ta isa ma wayar ta tsinke. Kausar ce ta kira, don haka ta bari an jima za ta kira ta in ta gama girkin da ta niyyar ɗaurawa. Sai ta fito ta shiga kicin ta saka tafasasshen nama, yau take so ta yi pepper meat. Da dafadukan taliya ta ci saboda ta kalli bidiyo za ta kwatanta ta ga yadda zai yi daɗi. Da ta ɗaura tafashe sai ta koma ɗaki don ta yi sallah azahar. Ɓangaren Hajiya kuwa tana ganin Abba ya fita masallaci ƙarfe 2 ta yi azama ta fito zuwa sashen Hamid. Ta yi sa'a baya nan don ba ta ga motar da ya saba fita da shi ba. Ta shiga da sallama sai dai ba wanda ya amsa. A hankali ta shiga bin falon da kallo, duk ya yi ƙura, sai ta wuce kicin don ta soma jin ƙauri. Gaba ɗaya ya fita hayyacinsa sai tashin tsamin abinci yake yi, ga ƙauri da ya ɓure kicin ɗin. Ta isa gurin tukunyar ta kashe gas ɗin, ta buɗe ta ga tafasasshen nama ne har ruwan ya ƙone ya kama tukunya. Sai ta fito falo cike da masifa tana ƙwala wa Madina kira. Da sauri ta fito sanye da hijabi tana duban Hajiya fuska a haɗe. Lafiya yake kira na kamar na ci miki bashi? Ke ƙaramar mara kunya ballagaza, to na zo na ja miki kunne. Daga yau kar ki ƙara saka ni a cikin sakarcinki, da ni ba sa'arinki ba ce. Ban san cewa ke macijin ɓoye ba ce, macijin sari ka noƙe ba, to a hirɗinki da ni. Ƙazama, banda ƙazamar banza. Gaba ɗaya kin sauya wa gida kamanni don ƙazanta. Dama an ce Allah ya kyauta ranar rabo, yau ga ranar Sakina nan. Na tabbatar da tana nan ba za a ga gidan nan haka ba. To ki je ki dawo masa da ita mana, ta zo ta gyara gidan. Dama ai ni ba baiwa ya auro ba don ban saba da wahala ba. Cikin jin daɗi da gata ya ɗauko ni, kuma kar ki ƙara zuwa gidana kina ɗaga mini murya don ba haifata kika yi ba. Au, Allah ne kike faɗawa haka Madina? Madina ta kalle ta ta zaro ido ta ce, fiye da haka ma zan faɗa miki tsohuwar alakwankwan. Ni dai na fi ƙarfin ki haɗa ni da Hamid. Dama an ce in yi taka tsantsan da ke, to wallahi sai dai ke ki yi taka tsantsan da ni. Hajiya tsabar bakin ciki kasa magana ta yi don lamarin Madina ya fi ƙarfinta. Haka ta juya bata ce komai ba. Madina ta bi ta tana shewa tana cewa, zama daram a gidan Hamid na zama ciwon ido sai haƙuri. Hawaye masu zafi ne suka soma bunkuncin Hajiya, ‘yar da ta kusa jika da ita ce ke zaginta da cin mutunci. Haka ta shiga falo ta wuce ɗakinta tana sauke ajiyar zuciya, ji ta lallai sai ta nuna wa Madina ta isa da Hamid, dole sai ya sake ta don ba matar aure ba ce.
Nan ta ɗaga waya ta kira Asma ta faɗa mata komai har da shishekan kukanta. Asma kamar ta yi tsuntsuwa ta zo don tsabar baƙin ciki ta ce kuwa a satin nan za su zo su ci uban Madina. Haka Hajiya ta kira Kubra, ita ma dai masifar ta yi sosai akan za su zo su nuna mata Hajiya tana da masu shigar mata. Al'amarin da yake faruwa a Kano kuwa, Sakina tana kicin tana haɗa musu abincin rana, Anti Jalila ta shigo tana cewa, "Matar Hamid, wannan irin ƙamshi haka, ai dole ki sa Hamid ya kusa zaucewa da kewa girkinki. Na kula duk iya girki na sai na sara miki." Sakina ta ce, "A'a anti, ban da zolaya." Ta ce, "Ba batun zolaya ba ne, gaskiya ce. Don haka gobe zan amshi girki, ni zan yi wa mijina don kar ya gane an sauya hannu." Dariya Sakina ta yi, ita ma Jalila tana dariya ta soma cewa, "Sakina, yanzu fa kin yi wata guda a gidan nan, don haka ki fara haramar tafiya don kin gama gigita 'yan uwa, na san suka san kina gidana na shiga uku. Ni tun da kika ce yara suna hannun yaya Umma hankali na ya kwanta, na ji komawa ta da saura don ban gama ɗaukar karatu don har yanzu ina cikin duhu." Ai ko kina cikin duhu Sakina, domin namiji yana son a shagwaɓa shi da tarairayarsa, to ke ba kya masa kisa da tattausan lafazin jan hankali. Kin aje soyayya kin ɗauko rayuwar mutanen daji. Yadda kika bani labarin kishiyarki a ɗan zaman da kuka yi da ita, duk sharrin da take miki kisa ce, kuma ba a son mace tana yin irin wannan kisar don ya zama da cutarwa a ciki. Kuma da yake shu'uma ce, kin ga yadda a gabanki take nuna masa soyayya ko kunyar idonki ba ta gani. Lokacin da ta ce kin mare ta kin hana Mufida ta yi mata aiki, da ke ma sai ki saka kukan kisa ki shiga koro bayani ke san ba ku haɗu ba yau tun safe, ki fitattake ki ce ba ki san an yi ba, na tabbatar za ku raba masa hankali gida biyu. Sannan zai kasa ɗaukar mataki a kanki balle ma ya ce ki je gida. Kin ga kin yi maganinta da naki salon kisar, amma sai kika yi shiru kika kasa kare kanki. Daga yanzu ki ɗauki wannan a cikin ranki, da zarar ta zo miki da wani shu'umanci na kisa don ta haɗa ki da Hamid, ke ma ki nuna mata kin fi ta iyawa. Ki fitattake ki ce baki san an yi ba, ko da kuwa dukan tsiya kika yi mata. Za ta shiga shakkar haɗa miki makirci. Ƙanwata, dole fa sai kin buɗe idonki kin zama fitsararriya. Ki nuna mata ke ma za ki iya yin komai a kan mijinki, to za ta shafa miki lafiya. Sakina ta jinjina kai ta ce, "Gaskiya ne anti, ni ma na san na yi mata sakwa-sakwa, amma ba tashin hankali, ta inda ta bi ni ma ta nan zan bi da ita." Yauwa 'yar garinmu, sannan abu na gaba, ko damuwa ba ki yi da rashin kwanan ku guri ɗaya ba, kin bar shi shi kaɗai a ɗaki yana abin da ya ga dama. Wallahi mata ire-iren ku da dama su suke saka mazajensu faɗawa zina. Mai tsoron Allah ne yake ƙara aure, wasu kuma damar chatin kika bashi da mata a waya su yi ta masha'a. Don haka ko faɗa kuka yi ƙoƙarin kwana a ɗaki, ki daina ƙoƙarin ƙin kwana a ɗakinsa, sannan ki yi shawarar da na baki a baya. Na tabbatar daga ranar da Alhaji na ya dawo zuwa yau kin fahimci abubuwa da dama a gare ni yadda nake gudanar da gidana. Don haka ki ci gaba da saka ido har zuwa ranar da za ki bar gidan nan, da na tabbatar in baki wani abu ba za ki aikata wani, kuma za ki ji daɗin abubuwan da nake faɗa miki. Kuma ki saka a ranki yin karatun boko ba shi ne kaɗai wayewa ba ko rayuwar jin daɗi ba. Ki sani wayewar da aka yi shi ta addinin Musulunci shi ne asalin wayewa, domin mutum zai yi bisa tsari da bin dokar Allah da kiyaye afkawa halaka. Don haka waɗanda ba su yi bokon ba sai in sun mayar da kansu baya shi ne za su riƙa fuskantar barazana a cikin lamuransu. Ko ta yaya ki ari rigar 'yan zamani domin a dama da ke. Ɗan kalmomin Turanci ko a gurin 'yarki Mufida za ki san su ki riƙa saka ta tana koya miki. Sannan ki yi ƙoƙarin komawa Islamiyya don shiga mutane yana sawa ki san halayyar su mabambanta, sannan kuma ki ƙara buɗe ido ki san kan yadda duniya take ciki.
Sakina ta ce gaskiya ne anti, ina jinjina miki domin kin wayar mini da duhun kan da ke damuna. Allah ya baki ikon yi. Wai ya batun magungunan, kina ta amfani da su ko dai ina so in ƙara siyan waɗanda za ki tafi da su? Sakina ta ce ina amfani da su, amma anti na ji kina maganar tafiya tun yanzu. Ni da na so na yi kamar wata 2 zuwa 3. Anti Jalila ta ce tabɗijan, to ba a gidan nan za ki yi kwanakin nan ba, za ki koma gidanki don Umma ta ce Hamid fa yana cikin damuwa, ga kuma yara sun kusa komawa makaranta, gwara ki je ki kula da su. Ni wallahi ban gama hutawa ba, ina so na gama ɗaukar karatu a gurinki. Ba za ki gama ba, ko a waya ma ƙarasa, ni dai fata na Allah ya sa za ki amfani da abin da nake faɗa miki. Insha Allah zan yi amfani da su, Allah ya baki iko anti ta faɗa, ta ce amin antinmu. Sai Jalila ta fita zuwa falo ta bar ta a kicin ta zauna a kushin ta nemi namba ɗin Umma. Sai dai har ta gama ringin ba ta ɗaga ba. Ta ajiye wayar tana tunanin maganar da ta yi shekaran jiya da mijinta akan lallai ta kira gida ta faɗa Sakina tana gidanta don a kwantarwa da mutane hankali. Idan ita Sakina yarinya ce ita ta nuna ta fi ta hankali, bai dace ta biye mata ba. Ko da ba za ta koma gidan mijinta ba yanzu, to ya kamata a ce gida an san inda take don hankali ya kwanta. Hakan ya sa Jalila ta gamsu da maganarsa ta yanke kiran Umma ta sanar mata. Tana cikin tunanin maganar sai ga kiran Umma ya shigo. Ba ta ɗauka ba har sai da kiran ya tsinke kafin ta kira ta. Ko da ta ɗauka suka gaisa, kana Jalila ta ce mata, ya labarin Sakina, har yanzu shiru ko? Ke dai bari, wallahi muna ta tunanin kidnappers ne suka sace ta, amma shiru har yau ba su kira waya ba. To ya batun mijinta? Ta sake tambayar ta. Wannan ai yayi laushi kamar fulawa, duk ya rame, da kin gan shi yana cikin damuwa. Shekaran jiya ya je gidan baba mun haɗu akan ɓatan Sakinar. Ai na fi so ya fi fulawa laushi kafin zan bashi Sakina. Umma ta ce na'am, me kika ce? Ban gane me yake nufi ba. Ta ce to Sakina dai tana gidana. Ganin yadda hankalinku ya tashi ya sa na ce bari dai na faɗa miki tana cikin ƙoshin lafiya, ga tana har ɗan ƙiba ta fara yi. Ba wai na faɗa miki don Sakina za ta dawo ba ne, don wallahi sai mijinta ya san muhimmancinta kafin ta koma gidansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Anti Jalila, ya za ki yi haka? Kin san kuwa yadda hankalinmu ya tashi? Anti Jalila ta ce na sani, gani ne kuma kun ba da gudunmawa wajen wulakancin da Hamid yake yi mata. Kun kasa ku tare shi. Ku nuna masa kuskurensa, sai dai kullum ku ba ta haƙuri. Ko so kuke sai ciwo ya kashe ta ne kafin za ku ɗauki mataki? Sakina tana da ‘yanci, don haka ta zo gurina domin sabunta ‘yancinta. Walau abin da ya yi muku daɗi ko kar ya yi muku daɗi, haka ni dai na kwantarwa da sai na ƙwatar wa yarinya ‘yanci. Ki faɗa wa duk wanda za ki faɗa wa, ina jiran masifar kowa, kin san ni sarai dai. Don haka daidai nake da kowa. Nan ta kashe wayarta don dama ta ce za ta buɗe mata wuta yadda za ta kashe mata karsashin yi mata ƙorafi. Yayi Umma ta bi wayar da kallo cike da tsantsar mamakin Jalila, kuma wani abin da ta faɗa gaskiya ne. Amma a ce Sakina tana gidanta har kusan wata guda bata faɗa ba sai yau. Nan take ta shiga kiran 'yan uwa tana faɗa masu Sakina tana gidan Jalila don ba za ta yi shiru ba. Aka shiga farin ciki, daga bisani kuma masifa ya biyo baya, sai kiran Jalila suke yi ta ƙi ɗagawa. Daga bisani ta saka wayar ma a flight mode. Ta tabbatar sai ta nuna musu ita ma jan wuya ce kafin za su yi daidai, kuma ba za ta bayar da Sakina ba har sai ta ce da ita da kanta za ta tafi. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.